Dan Allah dan Annabi, bara addu'a nake nema, duk wanda ya ga dan Kwankwasiya, dan Allah imar dariya kafa 50, kafa 158. To alhamdulillah, kamar inda na je su malamai suna fitowa suna magana akan shari'ar da aka yi a jihar Kano. Wayannan malamai ni da nake jin su, a tunanina za su zo su tabbatar da cewa irin wannan abubuwan da aka yi a jihar Kano, alhamdulillah, za su gode wa Allah. Sai na ji suna magana suna cewa wai shari'ar da aka yi a Kano wai ba a daidai ba. Sai da take tambaye su, a irin wannan shari'ar da aka yi a jihar Kano babu abin da ya fi dacewa illa ku fito ku yi huɗu ba, domin wayannan mutanen irin abubuwan da suke a jihar Kano, ai ni a tunanina gode wa Allah za ku yi da gode wa mutanen jihar Kano, kamar inda wayannan malaman namu na jihar Kano suke ta yin huɗu ba cewar irin wannan abubuwan da mutanen nan suka zo suka yi, masalan irin wannan rusa filin irin wannan abubuwa ne da aka dawo da jihar Kano baya. Yau Allah ya kwato jihar Kano, Allah ya dawo da mulkin gaskiya wanda za a zo a ɗora jihar Kano nan ta ci gaba da irin kasuwanci da ake yi. Amma abin da yake ban mamaki, dukkanin irin abubuwan da mutanen nan suka zo suka faɗa, kamar a baya wannan bawan Allah gwamna na baya babu irin maganganun da bai zo ya faɗa ba. Masalan ku akan ku malamai da maganar gemu, masalan akwai wata magana da ya faɗa wanda duniya sai da ta Allah wadai da shi, domin irin wannan abubuwan da ya zo ya faɗa, inna lillahi na raji'una, ba ma son mu maimaita irin wannan abun, mun ƙyale shi wannan da shi da wanda iwa. Amma muna tabbatar muku wannan abubuwa da ya faru a jihar Kano, mu muna ƙara godewa Allah domin irin wannan nasara ta tasowa jihar Kano. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Yau wayannan mutanen a tribunal, wallahi azimu, da sun haure cin mutuncin da suka zo su yi, ina mai tabbatar maka. Ai maganar dawo da jihar Kano, wannan shine tabbacin cewar nasarar mutanen jihar Kano da nasarar Najeriya da nasarar duniya gaba ɗaya. Domin wannan kasuwa da aka taba, ina mai tabbatar maka ba jihar Kano kaɗai aka taba ba, ba Najeriya aka taba ba, wannan kasuwa ce ta duniya. Kuma kamar inda ciniki ya tsaya a Kano da Najeriya cak, wannan abubuwa muke ƙara godewa Allah da wannan addu'o'i da 'yan kasuwa suka dage. Yau gashi babban nasara da tabbacin cewar hakika an zalunci 'yan kasuwa. Yau abin da kotu ta ce, wannan abubuwa da aka sa razanin mutane da wannan ruso da aka yi musu, ba wai maganar ruso ba ne da maganar dukiyarsu da aka bata. Wannan alkali a wannan kotu da ta yanke hukunci cewar lalle lalle sai an zo an biya 'yan kasuwan nan na farko razani da aka yi musu naira biliyan 30 kafin a zo kan dukiyarsu. Shi kansa wannan nasara ne ga mutanen jihar Kano, nasara ne ga Najeriya, nasara ne ga duniya baki ɗaya. Amma wayannan malamai muna Allah wadai da su, kuma duniya tana Allah wadai da su, domin dukkan abin da rawar da ya dace su taka ba su taka akan daidai ba. Domin a wannan abubuwan da suka faɗa, wallahi sun ki Allah, sun ki manzo, kuma sun ki mutanen jihar Kano. Duk da ba abin mamaki ba ne, jihar Kano ta riga ta finta a Najeriya. Akwai mutanen da suke sa baƙin ciki a irin abubuwan da mutanen jihar Kano suke samu. Amma ku tuna fa, wayannan malaman da suke fitowa suke wannan wa'azin, yawanci idan ka duba jihohinsu, mutanensu da yawa suna jihar Kano suna cin arziki, kuma su ma a wannan tabawar su ma an taba su. Duk da na tabbatar da cewa wayannan 'yan kasuwar da wayannan malaman suke wa'azi ba daɗi suke ji ba, amma alhamdulillahi mu mutanen jihar Kano muna ƙara godewa Allah da wannan mulki idawo hannu da muke tabbatar da cewa 'yan jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya za a samu ci gaba. Yanzu irin wannan abubuwan da aka zo fa ake faɗa cewar a jihar Kano wani bawan Allah wai da ya fito yake magana cewar wai za a yi zanga-zanga tsirara. Duk irin wayannan mutanen, wallahi azim, wayannan malaman shi ya dace ku fito ku yi wa'azi, domin jihar Kano a ce wai kamar inda muke da manya-manyan malamai, muke da manya-manyan attajirai, muke da manya-manyan mutane a jihar Kano, a ce wai an fito za a irin wannan abubuwan, ai shine ya dace ku fito ku yi irin wayannan mutanen wa'azi. Kuna ji kullum irin abin da suke faɗa fa cewar za su ci mutuncin mutane idan sun dawo. Wannan abubuwa muna gode wa Allah, muna ƙara gode wa mutanen jihar Kano da wanda suka dage da wannan addu'a, wannan nasara tabbata. Kuma ina mai tabbatar muku, wallahi idan za ku je kotu dubu, wallahi sai an kore ku su dubu. To a kamar inda muke gode wa Allah, wannan ƙuri'u da ake magana a jihar Kaduna, Ƙuri'a ce ingantacciya da stamp ɗinta da komai. Amma idan ka zo ga jihar Kano, akwai abin da kotu ta ɓoye fa. Ina mai tabbatar maka a zaɓen gwamnan nan akwai ƙuri'a ta shugaban ƙasa, akwai ƙuri'a, akwai wannan fa a wasu abubuwan da aka ɗebo ba ma na Kano ba ne. Ina mai tabbatar maka da za a ci gaba da bincike, wallahi azim ba ƙaramin kunya za su ji ba, domin har yanzu su kan sun tabbatar da cewa abubuwan da suka yi ba akan daidai suka yi ba. Yanzu ga zargi ya fara shigowa, wasu suna cewa ba wanda ya cuce su irin wancan mutumin na Bichi, wasu suna maganar ba wanda ya cuce su irin Madugu. Yau abubuwan nan ga kai ya faraka, wasu suna ganin lokacin arzikin ya zo, amma an datse. Muna tabbatar muku da cewa wannan haramun din da kuke ci, wallahi Allah ne ya taimake ku da yanzu ma Allah ya tabbatar da cewa tun yanzu an riga an ƙwace. Saƙona na ƙarshe, dan Allah dan Annabi, bara addu'a nake nema, duk wanda ya ga ɗan Kwankwasiya, dan Allah imar dariya kafa 50, kafa 158.